Mai tambaya na farko yana bayani ne kan cewa mahaifinsa ya saba fitar da zakka, sai lokaci yayi bai fitar ba. Kafin fitarwarsa sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan abin da ya bari na dukiya, za a fitar da zakkarsa kafin a raba gado ko ba za a fitar ba? Shine abin da tambayarsa ta kunsa. Ga ka'ida, lokacin da duk mamaci ya mutu, kafin a raba gadon dukiyarsa, akan lura da abin da yake kansa na bashi. Shi kuma bashi iri biyu ne: akwai bashi da yake da alaka da Allah, akwai bashi da yake da alaka da mutane. Bashi wanda yake da alaka da Allah madaukakin sarki kamar zakka, a ce ya saba a kowane wata cikin Ramadan yake fitar da zakka, sai ya kasance Ramadan ya wuce, Shawwal ya wuce, Zulqa'ida bai fitar da zakka ba sai da aka je Zulhijja, sai kuma ya mutu kafin ya fitar. To kaga a nan akwai bashi a kansa na zakka, da haka za a fitar da wannan zakka daga cikin dukiyarsa kafin a raba gado. Haka kuma idan akwai kafara a kan shi, kamar kafara ta ciyar da mutum 60, ko kafara wato ainihin ta ciyar da mutum 10 ga mutumin da ya yi kafarar rantsuwa ko da kafarar rantsuwa ta hau kansa, to kaga wannan za a cire a yi waɗancan kafara har kafin a fitar da gado. Sannan sai bashi da yake yana da alaka da mutane, shine kuma kamar a ce wani na bin sa kaza, wani na bin sa kuɗi naira kaza, ko wani na bin sa wato ainihin adadi kaza na kaza, to sai a ɗauka a fitar. Da haka dai wannan bawan Allah da ya mutu, ko ma wane ne ba shi ba, idan ya rasu, farkon abin da ya kamata a tambaya, shin akwai masu bin sa bashi ko ba masu bin sa bashi? Sannan sai a bincike shin akwai bashi tsakanin shi da mahalicci Allah subhanahu wataala ko babu, dan a cire. Sannan abin da ya ragowa daga baya a tuntuba ji akwai wasiya, sannan abin da ya rage kuma bayan wasiya sai kuma a baiwa mabagada a matsayin gado. Wannan ita ce ka'ida. Wannan yana maganar cewar yana da mace guda ɗaya, to kuma sai yana da sana'a da yake, amma karamar sana'a ce, don haka sai ya zo yanzu kuma ya samu wata mace tana son shi, kuma baya da abin da zai biya sadaki, kuma dai ana buƙatar kamar naira 6,000 a wajensa. Saboda haka ko akwai wani taimako da za a iya mashi? Da ba zan karanta takarda ba, na ce zan karanta dan in yi masa wa'azi ne kawai, ba dan zan taimaka masa ba, ba ma dan zan goyi bayan a taimaka masa ba. Ni dai ba zan taimaka ba, ko ba ma zan goyi bayan a taimaka masa ba, dai idan ne haka ban taimaka mishi ba. Ku tuna fa yana da mace ta biyu ya gani yake sha'awa, kuma jarinsa ya yi bayanin jarinsa naira 6,000 ne, yana sayar da goro. To sai yake son a nan gurin ba haɗa masa sadaka don mun yi aure na biyu. Da ka'ida ta yin aure, ko da aure na farko ne, mutum baya yi sai in yana da iko. Aya ta nuna haka cikin suratul Nur, hadisi ya nuna haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alqur'ani Ubangiji ta'ala ce: wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da halin yin aure to su yi ƙoƙarin kame kansu da kawar da kai da haƙuri da juriya hatta yughniyahum Allahu min fadli, har ya zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga falalarsa. To kaga nan wanda baya da hali ma kenan, ko ɗaya baya da ita, an ce yayi haƙuri, bai ce ba ce bai je ya nemi sadaka ko ya nemi ko ya je ya bara ko wani abu makamancin haka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya taron matasa, wanda yake da ikon yin aure cikin ku to ya aure. A ƙarshe sai ce: wa man lam yastati fa alaihi bisawm. Wanda baya da ikon yin aure ku to sai ya rinka yin azumi. To kaga a can gurin manzon Allah bai ce ba in baka da ikon yin aure ka je kai bara ko ka je ka roki mutane a masallaci don su taimaka maka ya aure. To a nan gurin tsakanin mutumin da baya da aure a karan fari da ko mutumin da yana da akwai ƙari yake buƙata, wane ne ya fi cancantar a yi masa taimako ya yi aure? Wanda zai yi a karo na farko ko wanda zai ta biyu? To wanda zai ta farko din ma manzo Allah bai ce jama'a ku je ku taimaka masa ya aure ba, ko ba a ce shi je ya bara ba. Kawai dan wani zai yi ta biyu kuma sai ya zo ya rubuto takarda zungure ya kamar takarda haraji ya ce a taimaka masa. Ina ga idan an taimaka masa wannan ba taimaka masa akai ba. Shawara ya kamata a bashi cewa ya yi haƙuri, akwai waɗanda yanzu ba su da auren ba kuma suna son yi, ko babu? Ba sai ka ce akwai ba dan kar ka fallasa kanka, amma dai akwai su da yawa waɗanda suna son su yi aure ba su da halin yi, ko ba haka ba? To amma suka yi haƙuri kuma suka bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa idan sha'awa ta dame su su rinka yin azumi. Da haka wannan shine ya dace. Wannan kuma yana tambaya akan wato yin amfani da magani na kayyade iyali. Ya ce akwai wani shiri da ake a wata tasha ta talabijin da ke garin nan, wanda shi abin da ya fahimta kamar ana zuga mata ne kan su rinka yin amfani da magunguna na hana haihuwa don a kayyade iyali.
Yace daga ciki sun tattauna matsaloli kamar haka. Suna nuna cewa ya halatta mace ta sha magani da zai hana ta ɗaukan juna biyu domin wannan ya bata daman ci gaba da karatunta a jami'a har ta kammala. Matsala ta biyu, ya halatta mace ta sha magani na hana ɗaukan ciki don jin tsoron kar su tara iyali idan mijinta mai ƙaramin ƙarfi ne, yana matakin albashi na ƙasa. Sannan na uku, ya halatta mace wato ainihin ta sha magani domin hana ɗaukan juna biyu ko da mijinta na da hali, in ita a ra'ayinta ba ta son tara iyali da yawa haka, rakwacam haka a gansu da yawa. To shi abin da yake tambaya, shin gaskiya ne din ya halatta a sha maganin hana haihuwa don waɗannan matsalolin da takarda ta yi bayani? Waɗannan matsaloli guda uku ba sa cikin matsalolin da za a ce za a sha magani don su. Na farko dai maganar ci gaba da karatu, ko tana haihuwa ai za ta ci gaba da karatu, za ta iya yin karatu in dai mijinta ya bata dama. Haihuwa ba ta hana karatu, ko da kuwa haihuwa ta biyu ce ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar. Akwai mataye da dama waɗanda lokacin da suka yi mataki na irin Teachers College nan sun ci gaba da karantarwa a Local Education Authority har suka haihu huɗu, biyar, daga baya suka koma kuma suka yi NCE, suka zo suka sake koma ɗakin aure, daga baya kuma suka je suka yi digiri, duk kuma suna haihuwa. Don saboda haka babu wata hujja a musulunci da za a ce a sha magani da a ƙara karatu, za a ƙarasa karatu. In baki son ki haihu ko kai mijin baka son ta haihu tana karatun, to idan wato ainihin aka zo yin aure sai a hakura har sai ta kammala karatu, saboda ba ku son ku haihu ana cikin karatu. Wannan ganin damar ku ne, ku yi ta yin azumi ko biyu, ba shi kenan ba. Amma ba dai uzuri ba ne karɓaɓɓe wannan. Sannan kuma jin cewa kar a haihu da yawa, arzitawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala take. Matukar Allah ya baka halin yin aure ya ce kai da Ubangiji kai ya nemi ka ga kar ka ya auren sai kana da halin yi, amma bai ce ba kuma kar ka ya aure sai ka ga cewa inda za ka haifi ya kana da abin riƙe su. Domin ɗa da zai zo wannan ba mas'uliyar ka bace ba, yin aure baya kawo ɗa. Ta iya ka yi aure yau kana tsammanin cewa nan da shekara matarka za ta haihu, ta yi shekara 2, ta yi shekara 3 ba ta haihu ba, ta yi shekara 5 ma ba ta haihu ba. Ta iya yiwa a yanzu matakin albashinka zai riƙe ka kai da matarka, sai ka ƙi yin aure jin tsoron kar ka yi aure ta haihu, wato wani abu ya karu kuma samun ka bai karu ba. Sai ya kasance lokacin da aka haifi yaron sai Allah ya baka arziki, ko kafin haihuwarsa Allah madaukakin sarki ya baka arziki. Dan Allah madaukakin sarki ya ja hankalin waɗanda suke jin tsoron ƴaƴa saboda talauci, yake cewa nahnu narzuqukum wa iyyahum, a wani wurin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Wato akwai balaga ta Alqur'ani wajen gabatar da mu kafin ƴaƴa, wato a cikin suratul Al'an'am, kuma can a cikin suratul Isra aka gabatar da ƴaƴa kafin mu. Dan Allah madaukakin sarki shike ɗaukar nauyin arzuta kowa, sawa'un ƴaƴa din ne ko kuma iyayensu. To dan saboda haka dai wannan baya daga cikin uzuri da za a kafa hujja wajen kayyade iyali ko kuma hana haihuwa. Amma idan ya kasance mace tana irin bakwaini, yawan haihuwa akai akai, duk bayan wata 8 sai ta samu juna biyu, kuma cikin na zo mata da tangarɗa ko wahala, ko alal akalli yara ba sa samun wadatacciyar kulawa, to wannan babu laifi dan a sha magani a riƙa samun hutun haihuwa, hutun shekara 1, hutun shekara 2, har kafin a sake samun wani juna, wannan babu laifi. Amma kawai dan jin tsoron kar ai iyali, to wannan kuskure ne. Ma'ana ku kalla makasudin manufar niyyar da ta sa mutum zai sha maganin, ita ce za ta dace da shari'a a yadda da shan maganin, ko kuma ta ki dacewa da shari'a a ki yadda da shan maganin. Dan duk wanda ya ce dan jin tsoron talauci, kaga wannan mummunan niyya ce. Ubangiji ta ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wato babu wata dabba ko wata halitta da ke tafiya a ban kasa face Allah ne ke ɗaukar nauyin arzikinta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace babu wata rai da za ta mutu face sai ta cika arzikinta da aka yanka mata za ta samu, sai kuma ta cika ajalinta, kididdigar kwanaki da watanni da ma hatta awanni da seconds da dan adam zai yi a duniya sai ya cika kafin a karɓi ransa. To haka arzikin dan adam baya mutuwa ya bar shi har sai ya same shi kafin ya mutu. To duka wannan na nuna arziki a hannun Allah ta'ala yake. Mu da abin da aka ce mu riko da sababi, mu yi aiki, mu yi noma, mu yi kwadago, kar mu zauna mu zama kasalallu, muna zaman kashe wando, muna zaman yi da mutane a gindin bishiya, muna zaman ludo da karta, zama na rashin sanin manufa, wannan shine aka hana mu. Za mu tashi mu yi kwazo, amma kwazon shine namu, arzikin kuma daga hannun Allah madaukakin sarki yake, dan shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Wannan kuma yana magana akan cewa ba shi da lafiya, Wato cutar sai ta ulcer ce, kuma an bashi magani wanda zai riƙa yin amfani da shi sau uku a yini, kuma an ce alal kalli yayi wata ɗaya cur ba tare da yayi fashi ba. To yayi waɗansu kwanaki sai gashi kuma Ramadana ya shigo, to ya zai da sauran? Zaka ci gaba da shan magani, ka ajiye har zuwa lokacin da ka gama shan wannan dose na maganin ka, dan zai taimaka idan mutum ya sha adadin da aka ce. Don magani, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani tun kafin likitoci ne su zo a cikin littafin wato At-Tibbun Nabawi, ya ce magani yakan yi tasiri ne a jikin dan adam yayin da ya kasance an sha adadin da ya dace da girman cuta take jika. Idan ka sha yafi cutar yawa, to sai ya haifar da wata cuta. Idan ka sha yayi kaɗan, bai ƙarasa yadda ake buƙata ya magance cutar ba, ya ce to ba zai iya magance ta ba. Sannan kuma ya sa jiki ya saba da shi, nan gaba ba zai tasiri ba. Amma idan ka sha daidai yadda zai yi mukawama, ya yi resistance ga ƙwayar, to shi ne abin da zai iya haifar da magani. Haka Ibn al-Qayyim ya bayani cikin littafin At-Tibbun Nabawi, kaga tun shekara 800 baya a tarihi. Kaga wannan wani abu ne da yake nuna mu'jiza ta addinin musulunci, da waɗannan ilmomi duk yayi bayani akan su, sai dai ƙarancin ilimin bai samu kasa ganewa. A taƙaice dai zaka iya ci gaba da shan maganin ka tsawon kwanakin da likita ya kayyade maka. Idan ka samu lafiya, ka ci gaba da sauran ragowar Ramadana, bayan azumi kuma karama, tunda kai kana cikin marasa lafiya. Ubangiji kuma ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Mutum ne yake tuka taxi ko yake dan acaba, shin ya halatta ya ɗauki wani mutum ya kai shi wani wuri da zai aikata laifi? Ka san wani inda zai je wajen laifi ne, sai ya tsayar da kai kana tuka taxi ko kana dan acaba, ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba, tunda Ubangiji ta ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya wajen abin da ya shafi ƙetare iyaka ko wajen aikin sako. Kamar kana sayar da wukake ne a kasuwa, duk mutumin da ya zo yake neman wukar da zai yanka albasa a gidansa, zaka sayar ko zaka sayar masa? Zaka sayar masa. Duk mahauci wanda yake tsire ko balangu ya zo zai sayi wuka a wurinka ko zai sayi gatari na sara kashi, zaka sayar masa. Amma duk mutumin da ya shahara cewa dan fashi ne, sai zo zai sayi wuka, zai sayi adda, zaka sayar masa? Bai halatta ba. To haka lokacin da kake tuka mota, idan mutum ya tsare ka bai maka bayani in unguwa kawai ya faɗa maka, shikenan za ka kai shi, ba sai ka ce a unguwar gidan wa zaka ba, wannan bai shafe ka ba. Gari kaza za ni, ba sai ka ce a garin gidan wa zaka ba. Amma yana tsare ka sai ya ambaci wata mashaya, ya ce can za ka kai shi, ya ce a'a, ba zan je ba. Ko da nawa zai baka ko, domin idan ka kai shi kun yi tarayya wajen sako, za ka samu laifi gurgudan naka. Idan kawai unguwa ya faɗa ko sunan titi, kai ba wannan bai shafe ka ba, za ka ɗauke shi ka tafi. Sai dai inda da ganin shi kaga alamar mashayi, kuma ya faɗi titin da yake akwai wata mashahuriyar mashaya a wajen, to sai ka ce daidai ina akan titin. Idan ya faɗi daidai wajen mashaya, to kaga alamar jikinsa da bayanin inda zai je ya tantance maka cewa ga inda za shi, don haka ba za ka ɗauke shi ba. Dan Allah ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake tambaya cewa mahaifinsu yana da mata kuma waɗanda ba su ne suka haife su ba, sai baya son su rinka shiga gidansa. Shin wannan abu da yayi na hana su shiga gidan a matsayinsa na gidan mahaifinsu ya halatta ko bai halatta ba? Matar da mahaifinka ke aure muharramar ka ce, da haka ya halatta ka shiga gida wajenta. Kuma mahaifi bai kamata ya hana ɗansa shiga ba, sai fa in akwai wata tuhuma game da ɗan. Akan samu 1 cikin 100 wanda zai kangare, kangarewarsa ta kai har ya sha'awar matan mahaifinsa. To idan mutum ya kai wannan mummunan hali, mahaifinsa yana da hujja ya hana shi shiga. Akan samu wanda ba wai sha'awar matan mahaifinsa yake ba, amma yana da ɗan hali. Ai kun san ɗan hali a Hausa, yana ɗan ɗauke ɗauke, zai fake idan wance ya shiga ɗakin ta ya ɗaukan mata kaya. An yi haka kila ya faru sau ɗaya sau biyu an gani, sai aka hana shi shiga saboda wannan. To wannan ba a yi laifi ba, tunda akwai hujja da ta sa aka hana shi shiga. Amma matuƙar babu wata tuhuma ta zahiri a shari'ance, haka kawai dan wance ba ita ce ta haife shi ba, yo ai tunda kai mahaifin kai mijinta ne, ita kuma ta zama uwa a gare shi, dan da za su rage a duniya daga shi sai ita, ba yadda za a iya aure ta, ba aure tsakanin shi da ita har abada, tunda kai mahaifi ka aure ta. Saboda haka ya kamata iyaye su lura da wannan. Amma kamar yadda na faɗa, in akwai tuhuma, to wannan tuhuma na iya sa wato ya kasance an hana mutum shiga, amma saboda dan hali da yake da shi ko kuma abin da na ambata, Allah ya tsare mu.